Yawwa, to Allah saka da alheri. Gaskiya na ga an fara ana darawa gaskiya, masha Allah. Fakaran ta yi sosai. Musamman ma kasidar farkon nan, gaskiya aran ma za a ba mu ita. Ya kamata a raba mana. Fakara ta gaba again, duk da cewa ya kamata a ce mun rufe wannan fakarar, amma kasida ce ƙarƙashin wannan fakara wacce Sumala Abdulkarim da Tahir Marnona za su zo su rera mana. Bismillah. Muna jiran ku. Munasaba ce la'alla tunda dai yau za mu kharraja, ko in ce za mu yi hafla ta takharrujin ɗalibi, farkon ɗalibi ɗan Najeriya a kismul qira'at. To kuma ga waɗanda za su zo su yi kasidar ma 'yan kismin qira'at ne. La'alla wani abu ne wanda yake da alaka da qira'at.
A ba shi da wani abu. To.
Menene ba ke can?
Shine mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata. Malam Tahir ya iya. To. To. A kawai farawa zan yi. To. Mi ilimi, mi yi aiki da shi, maza har mata. To.
To, mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To abin sani shi ɗaya ne, ilahu ba shi da sani.
To.
Ubangiji masanin gaibu, kai kawai na kira ni.
To.
Ka taimake ni zan yi wa ilmu baitika da bayani.
To.
Saboda in faɗakar gun ɗiya maza har mata.
To, mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To abin sani shi ilimi a duniya ya fi komi.
To.
Saboda shi ne komi kuma da shi ake yin komi.
To.
Da shi ilahu ya fifita Adamu ya fi komi.
To.
Mala'iku suka mai sujada saboda ya yi musu rata.
To, mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To abin sani shi ilimi a duniya ya fi komai.
To.
Saboda shi ne komi kuma da shi ake yin komai.
To.
Da shi ilahu ya fifita Adamu ya fi komi.
To.
Mala'iku suka mai sujada saboda ya yi musu rata.
To, mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To idan mutum ba shi da ilimi ba za ya zan komai ba.
To.
Idan mutum ba shi da ilimi ba za ya zan kowa ba.
To.
Da shi da jaki da biri ba za a bambance ba.
To.
A yanzu jaki har ya fi jahili a mazaɓa.
To.
Saboda shi jaki sai ka hau ka je makaranta. To.
Mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To haƙiƙatun ni dai ilimi ne abin biɗa a wajena.
To.
Da ni da matana har da dangi har ‘ya'yana.
To.
Saboda na ga abin al'ajab wurin tsohona.
To.
Yana da tarin ilimi kuma yana zuwa makaranta.
To, mu yi ilimi, mu yi aiki da shi, maza har mata.
To macen da duk ba ta da ilimi ana kiran ta salula.
To.
Ku gane ba wai telefon bani nufi na gaula.
To.
Ba so kuwa sha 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 Kidahuma kuma gaula.
To.
Ja'ira ba mai san zama da ke manufata. To.
Mu yi ilimi, mu yi aiki da shi maza har mata.
Kai macen da duk ba ta da ilimi ana kiranta matatta.
To.
Saboda ba ta da lakkan da za ta gano mafita.
To.
Ku ganta ba hikima banda ta ci abinci ta kwanta.
To.
Kuɗi kawai ta fi so ba ta san zuwa makaranta.
To. Mu yi ilimi, mu yi aiki da shi maza har mata.
To cikin maza ma fa akwai maza maza 'yan baya.
To.
Wa'yanda ba ilimi gun su ko kaɗan sai ƙarya.
To.
Kidahumanci ya tari ya zame musu kaya.
To.
Abin takaici a wurin su har yakan fi na mata.
To. Mu yi ilimi, mu yi aiki da shi maza har mata.
So a yau ina ta kira ne maza da mata kunji.
To.
Ku gane shi mai ilimi akwai yawan komaji.
To.
Wurinsa ko me ya faɗa akwai tilin hujjoji.
To.
Da hikima da fasaha duka suna cikin makaranta.
To. Mu yi ilimi, mu yi aiki da shi maza har mata.
To Allah ya saka da alheri. Za a ɗan samu canji kaɗan. Da duka an ta yin abubuwa na dariya, yanzu ya kamata a yi na kuka ko? Almuhim, zan mika abu magana zuwa ga Malam Ahmad Atiq. Insha Allah zai ci gaba mana da jero mana sauran shirye-shiryen. Insha Allah za mu dan fita. Bismillah malam. Kai, ka zo ka zauna ana.
Kai tsaye shi ya san da abun nan.
Wanda ba yanzu ba.
A'a, su karatu za a yi.
Sai kuma yanzu.
A'a, kafin nan ne.
Ka fara musajala.
Ku fara wani abu. Ai masu karatun suna
Kawai kai da musajala ta yi wasu mutane.
Ke, samu guri ka zauna.
Ni ma zan shiga. Kawai ka yi ilan. Ko ka samu wani ka kira ma
Shi za mu tafi.
Ka kyari can.
Na Malam Kyari, tafaddal.
Dan ku ba mu wannan sai ku ci gaba da wannan. Za mu shiga nan mu ga ko za ta gyaru sai mu gyara ta.
Ana kullum lugha.
Wannan ne kawai ko?